Tashi da daddare, sulusin dare na ƙarshe, daga hannu, yi alwala, yi nafila gurgurdan abin da Allah ya baka iko, daga hannu, zuba wa Annabi Muhammadu salati sallallahu alaihi wasallam, yi istighfari, ka nemi gafarar Ubangiji, domin zunubi yana hana karɓi addu'ar, yana iya kawo addu'a ka matsala. In kai sa kana istighfarin na Allah zai ce na gafarta maka. Yanzu ka zama wanda aka gafarta wa dan gata a fadar, duk abin da ka faɗa sai a baka. Zuba istighfari, kira Allah, ya Rab, ya Rab, ya Rab. Annabi ya ce Allah da kansa zai ce sami'tuka ya abdi fas'al tuta. Naji ka ya kai bawa, tambayi in baka. Ga yawa Allah damuwarka, fashewa Allah da kuka. Allah banda kowa sai kai, Allah kuma ka isa. Wannan damuwa ka fi ƙarfin da zaka iya yayi ta ya Allah. Wallahi ka sha mamaki, ka ga me Allah zai maka. Allah ka gafarta mana. Shi yasa Allah ya ce la yastati'una nasrakum wala anfusahum yansuruna.
Na'am.
Addu'a da rabbana guda uku, annabi ya ce Allah zai karɓa. Annabi ya ce in bawa zai yi addu'a ya daga hannunsa ya ce ya Rab, ya Rab, ya Rab, ko rabbana, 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 Allah da kansa zai yi magana ya ce sami'tuka ya abdi fas'al tuta. Allah zai ce na ji ka ya bawa na, tambayi abin da kake so maka. To ga Annabi Musa da kansa yayi addu'a da rabbana guda uku. Annabi Haruna yana cewa amin. Mai addu'ar annabi, mai amin din annabi, addu'ar kuma akan kahirin Allah Fir'auna. Suratu Yunus. Rabbana innaka qad ataita fir'auna wa mala'ahu zinatan wa amwalan fil hayati dunya rabbana liyudillu an sabilik.
آتيت فرعون وملأه زينة وأموالا في الحياة الدنيا.
Mun ji rabbana ɗaya.
ربنا ليضلوا عن سبيلك.
Mun ji rabbana biyu.
ربنا اطمس على أموالهم واشدد على قلوبهم فلا يؤمنوا حتى يروا العذاب الأليم.
Allah ya karɓa ko bai karɓa ba?
قال قد أجيبت دعوتكما فاستقيما ولا تتبعان سبيل الذين لا يعلمون.
Annabi Musa na gama addu'ar, Allah ya ce ya karɓa, zai halakar da Fir'auna, amma bai halakar da Fir'auna ba sai da aka yi shekara 40. A tadaruna limaza? Kun san me yasa Annabi Musa ya ce Allah halakar da Fir'auna, Annabi Haruna ya ce amin, amma Allah bai halakar da Fir'auna ba sai da aka yi shekara 40? A tadaruna limaza? Kun san dalili? Kun san dalilin da yasa ga addu'a ta karbu, Allah ya ansa, amma aka ƙyale Fir'auna sai da ya shekara 40 aka halakar da shi? A tadaruna limaza? Malamai suka ce saboda uwar Fir'auna tana da rai, yana kyautata mata, tana cewa ya Allah ka tsare mun ɗana, kar ka bari in ga mutuwarsa, kar ka halakar da shi gabana. Allah ya ce tsohuwa, tun da kina wa Fir'auna addu'a mun karɓa, amma addu'a da muka karɓa ta tsaya sai ran da kika bar duniya. Bata mutu ba sai da ta yi shekara 40 sannan ta mutu. Allah ya ce to Fir'auna, daga yanzu security ɗinka ya ƙare. Aka ɗauke shi aka je tsakiyar ruwa aka ba shi 1 plus 7 die. Wannan shi zai nuna maka girma da ƙarfi na addu'a. Ya ku bayin Allah matasa, za ku koma gida ku kyautata wa iyaye? Za a je a kyautata wa tsohuwa? Daga yau tsoho zai ga gata, daga yau tsohuwa za ta ga gata. Ba za ku ƙara saba umarninsu ba cikin bin Allah. Duk wanda ya yi wa Allah alkawari ya ce Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Ko kun ki ko kun so, ku san fa za ku mutu. Kullu nafsin za'iqatul maut.
كل نفس ذائقة الموت.
Ko kun ki ko kun so, za a tada ku. Wa nufika fi suri fa sa'iqa man fi samawati wal ardi illa man sha Allah thumma nufika fihi ukhra fa idza hum qiyamun yanzurun.
إلا من شاء الله ثم نفخ فيه أخرى فإذا هم قيام ينظرون.
Ko kun ki ko kun so, kana fitowa kabari za ka samu mala'iku guda Biyu. Waja'at kullu nafsin ma'aha sa'iqun wa shahid.
كل نفس معها سائق وشهيد.
Ko kun ki ko kun so, za a ba ku littafi ko a dama ko hagu. Faman utiya kitabahu bi yaminihi.
أوتي كتابه بيمينه فأولئك فمن أوتي
Fa ulaika humul muflihun.
فمن ثقلت موازينه فأولئك فأما من أوتي كتابه بيمينه فسوف يحاسب حسابا يسيرا.
Ko kun ki ko kun so, za a tsallaka siradi. Wa in minkum illa wariduha.
وإن منكم إلا واردها.
Ko kun ki ko kun so, za a auna aiki. Faman saqulat mawazinuhu.
فمن ثقلت موازينه فأولئك هم
Ko kun ki ko kun so, du lahira gida biyu ne, ba dan iska mai yawo akan hanya. Fariqun fil jannati.
في الجنة وفريق في السعير.
Walau annahum fa'alu ma yu'azuna bihi lakana khairan lahum wa ashadda tathbita.
فعلوا ما يوعظون به لكان خيرا لهم وأشد تثبيتا.
Me Allah zai musu in sun yi aiki da wazi?
إذا لآتيناهم من لدنا أجرا عظيما.
Me Allah zai kara wa bare bare Maiduguri?
ولهديناهم صراطا مستقيما.
Kitabuhu misk.
ختامه مسك.
Wa fi zalika
وفي ذلك
yatanafasil mutanafisun. Subhanaka allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayka. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Wace rana istighfari na kawo wadata, istighfari na yaye talauci, istighfari na kawo ruwan sama, istighfari yana ba da haihuwa, istighfari na raba bawa da talauci, istighfari na janye bala'i, istighfari na kawo rahama, istighfari na sa amfanin gona ya kyau, istighfari na sa koramai su yi albarka, istighfari na sa gidaje su yi albarka. Shi yasa Annabi Nuhu da ya zo magana da jama'arsa sai ya ce: "Faqultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghafara."
فقلت استغفروا ربكم إن
Duk lokacin da mutum ya shiga wata damuwa ko matsi, wannan aya ta nuna mun cewa inda ya kira Allah, Allah zai amsa masa. Idan ya nuna wa Allah gazawarsa da gazawar kowa a cikin halittunsa sai shi kadai, Allah zai nuna masa ya isa, kuma dama Allah ya isa. Wannan ayar ta yi min wani babban wa'azi. Ala gafarta malam, wani lokaci, shekarar da na kammala karatu a Madina, shekara ta 2006 miladiya, da ni da matata Ummu Abdulrahim da diyarmu Ummu Sulaim, wadda aka haife ta a can, aka yi mata certificate of birth a can. Muka zo dawowa, mun kammala karatu za mu dawo, sai muka shiga wani hali na matsi da ba na tsammani ne a rayuwata na taɓa shiga hali na ittirar irin na wannan lokacin. Ba na iya tuna wani lokaci da nake, idan na tuna sai in ji kwalla ta zo mun akan irin tsananin haraci da na shiga.
Har yanzu ka tuna kana?
Har yanzu in na tuna. Kwanakin baya da na yi hira da wakilin gidan rediyo na BBC, an tambaye ni wata rana ce da ba zan manta ba wajen farin ciki da kuma damuwa. Na ambaci wannan, to amma saboda lokacinsu ya takaita sai suka yanke wannan. Mutane sun yi ta tambaya ta me ka faɗa damuwar.
Sarki, sarki.
To shine yanzu zan faɗa don mutane su ji, kuma don mutane su gane yadda Allah da gaske yake yi.
Allah sarki. Ya sarki.
Zalika bi anna Allah huwal haqq. Allah mai gaskiya ne kuma Allah shine gaskiya. Wato duk wanda ya gaskata Allah, Allah baya kunyata shi. Inna Allah la yudhi'u ajra man ahsana amala. Na zo za mu dawo, an yi mana khuruj an nihai.
Nihai, na'am.
Kowa wanda yake da alaka da Saudi Arabia ya san wannan. An ce an buga maka ka tafi, to fa ka tafi.
To ka tafi, fita ya rage maka.
To Matata da 'yata duka an buga musu khurujin nihai. Mun zo za mu dawo, tiket ɗin da ake bamu na ɗalibai a lokacin duka tiket ɗin kyauta ne kai da iyalanka. Haka an buga mana tiket. Ni a matsayina na ɗalibi miskin bana da kuɗin da zan iya sayan tiket wa kaina, ballantana na iyalai. Haka an riga an ban kuma an baka ya wuce. Sai muka sa booking ɗin ranar da za mu dawo, jirgi daga Madina zuwa Jidda, jirgi daga Jidda zuwa Najeriya, zuwa Kano. To ashe an samu kuskure, ni ban sani ba. Ashe ba a samu booking Na ita iyalina da ɗiyarta ba na daga Jidda zuwa Kano, sai dai daga Madina zuwa Jidda tare da ni duka aka yi, amma wancan ba a yi confirming ba. Ni ban sani ba, ni dai kawai na miƙa wa airline sun buga, ashe sun sa cewa to be confirmed, amma ni ba su gaya mun ba. Don haka a Jidda na yi komi yadda muka saba mu ɗalibai. Ka san booking ɗinka da na local flight da na international duka ɗaya ne. Ashe suna su ba booking. Saboda haka muka tashi daga Jidda, daga Madina muka zo Jidda. Ka san mata da kaya, ta yi kaya niki.
Rigi-rigi. La ilaha, gashi tafiyan ƙarshe.
Saboda ga tafiyar ƙarshe, ga kuma ticket ɗinta da na yarta, na ce mata duka ta ɗora da excess ticket ɗina, excess luggage ɗina.
Eh, wayyo Allah. Ita cika da kaya.
Asali kamar yadda ka sani suna ba da 40 kg ne a wancan lokacin, 40 daidai ake bayarwa za ka yi.
2020.
Yawa, a lokacin ma duk a haɗe za ka iya 40 kg.
Ana haɗewa da ɗaya,
To amma mu jami'a tana ƙara mana kyauta, ita za ta biya airline, don haka za baka 70 kg, don haka plus 30.
Sarki. Masha Allah.
Don haka ga 70 na, ga 70 ta, 140, ga na yar da take da 10% ɗin wannan. Don haka aka ƙara duka. Don haka kilo malam iyaka niki nikin kaya. Muka taso aka auno, amma wato in aka auna, ka sani da daga Madina sai dai kawai ka zo ka ɗauka a Kano. Haka muka gama aunawa, muna zuwa, ashe ita ba sa da booking da ita da diyarta Ummu Sulaim. Don haka da aka zo sai aka cire kayan.
Aka ajiye a Jidda.
Sai suka ajiye a Jidda. Don haka ga wahalar yadda zan ɗauko kayan a zuwa auna su, yadda da ni ban saba ba, ɗalibi ni kaɗai na kawai na zo na kan wuce ne. Ga kuma sai aka zo aka ce mini ai ma matarka da yarka ba za su hau jirgi ba don ba sa ma cikin fasinjojin wannan jirgin. Sora tun ana sora awa 2 haka a tashi, ana magana kamar wasa, abu ya gagara. Lokacin wajejen ƙarfe ko 12 ko 1 na dare a can, nan kuma ana wajejen ƙarfe 11 ko ƙarfe 10. Sai na kira mahaifina na ce an ɗan samu akasi fa, don haka a tashi a yi mana addu'a.
Kaji kaji Allah ake ciki.
To gafa ta malam, na tashi muka yi, na yi ta yadda zan yi da roƙo da wane ne, ba batun roƙo ba ne, na rasa yadda zan yi. Aka yi ta auna wa mutane, mutane duk suka wuce, aka gama komi. Ni kuma aka ce ka zo ka wuce tun da kai kana da booking. Zan tafi in bar iyalina?
Bar yara da mata da yari.
Sannan kuma idan na ce zan jira kafin jirgi ya zo sai wani satin, mu kuma ba mu khurujin nihai akan za ta fita a cikin 72 hours. Don haka kafin wani sati sake komawa immigration, a je a sake buga saboda ikama ta ƙare.
Za a iya kama gama.
Don haka wannan abin da aka bar ma dama alfarma ce. Sannan kuma idan na ce yanzu zan biya, sai dai in sai mata sabon ticket, ni kuma ban da ko sisi.
La hawla wala quwwata illa
Allah ya gafarta malam, na fahimci dai abun da gaske, na fahimci la malja'a min Allah
illa ilai.
Ina rikice, ina rikice, ana ta auna kayan mutane, aka gama awo gaba ɗaya, duk abokai na ɗalibai suka je suka shiga jirgi. Lokacin tashin jirgi yayi, ni kuma ina tsaye da iyalai na, na rasa yadda zan yi, ga kaya a nan. Idan na ce sun yadda ma da cewa ma za a ba mu a ɗora mu akan jirgin, don jirgin ya cika, in mun samu za a ɗora mu akan jirgin ma, waye zai biya excess ɗin wannan luggage ɗin? Zan cire ne in zubar da kayan? Ya zan yi? Haka ni ban san yadda zan yi ba. Na shiga damuwa. Ka san mutum yana cikin halin tafiya, kana marmarin dawowa gida ga iyalanka. Haka aka rufe counter, aka watse, kowa ya rufe abinsa, aka bar ni ni kadai. Wallahi ina gaya maka, sai na tuno da wannan ayar, sai na ce wa matata ki jira ni. Sai na tattaki zuwa can wani wuri da nake hango wata fila, sai na je bayan filar na waiwaya, na ga ba wanda yake kallo na. Sai na durƙusa akan gwiwoyina, abin da ake ce kneel down. Sai na ɗaga kaina sama, na ce Rabbi, sai ina tuno da wannan ayar, sai ina roƙon Allah da abin da wannan ayar ma'anar take ciki. Na ce ya Rabbi mujibal mutarri idza da'a inni mutarrun fa ajibni. Yadda wannan ayar take, na ce, ina faɗa a zuciyata, na ce ya Ubangiji, na gaskata kuma na gaskata abin da ke cikin wannan aya. Duk abin da ɗan adam zai yi ya wuce.
Duk asbabul ard sun sun yanke.
Saura naka kai kaɗai.
An kulle, an rufe, har an kashe wutan wurin. Su kuma airline sun je sun rufe abin ɗinsu kawai, kowa ya rufe. An bar ni ni kaɗai a wurin. Ni kuma kawai ina ta cewa, ya Rabbi mujibal mutarri idza da'a, inni mutarrun wa qad da'awtuka fa ajibni. Ina yi sai na ga kwalla, sai na ji kamar an ce da ni, tashi, Ubangijinka ya ji kuma Ubangijinka zai amsa maka. Kawai sai na miƙe. Ina tashi sai na ji wani confidence a raina cewa kawai sai na daina jin duk abin da nake
tsoron da
Uqsimu billahi alazim, sai na ga wani abun mamakin da ni ban taba gani ba. Ina takuwa, ina isowa, ita suna zaune haka kawai, miskina. Kafin in iso wajenta, wato gafata malam, ina dawowa ina jin nutsuwa a cikin zuciyata.
Ba tsoro ba komai?
Ba tsoro kwata-kwata, na daina jinsa. Ina ji cewa yanzu Allah zai nuna ikonsa. Ina kuma jira in ga ikon, kuma na tabbatar da cewa Allah zai yi. Kawai malam, sai na ji ana ket ket, ana buɗe ƙofa daga can sama. Shugaban Saudi Airline gaba ɗaya, shugaban Saudi Airline gaba ɗaya, ofis ɗinsa a can sama. Sai ya buɗe kakkak, ina jin ana buɗe key, sai ya buɗe, sai ya fito ya sauko, yana takowa a hankali shi kaɗansa, bai ce wa kowa komi ba. Yana saukowa, yana zuwa, yana zuwa, yana zuwa, yana zuwa. Ni kuma ina tsaye kawai. Yana zuwa sai mun haka ce, "Hati passport." Uqsimu billahi azim, ya ce, "Kawo passport ɗinka."
What?
Ni ban sanya aka yi.
Ya kai san kana da
Wallahi tallahi abin da aka yi kira, "Hati passport." Na bashi, kuma bai ce mun
Me matsalan ka, me ya faru?
Ba ruwan, ni ban sani ba. Ni dai kawai ina jira mujibul muttari ya aikinsa, kuma yayi. Kawai sai ya ce, "Kawo passport." Na bashi. Kawai sai ya je ya danna, ya kunna. An riga an kashe, An kashe wannan computer system ɗin, an kashe ta.
kashe. System ɗin,
Ya jira ta ta yi booting ta gama, tunda tun wancan lokacin ka sai ta ɗiɗi, ba irin na yanzu bane. Ta gama, ya kunna, kyat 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 kyat, ya danna pap, ya danna confirm, ya danna nata confirm, ya danna na ta confirm. Wallahi bai ce mun komi ba. Ya gama, ya ce, "Wayan afshak, ina kayan?" Na yi ta jawo su haka, ina ta irin gaggawan nan, yana kallo na, na ajiye su kawai. Sai dai ba ruwansa ma ya auna kilo nawa ne.
Yayi nauyi?
Kawai na matso da su.
Bai
Ba bai ma auna su ba. Kawai ya zo ya ta sa musu tag, ya ta daddaura komi da komi.
Da kanshi?
Ya haka da kansa ya kunna irin wannan abin da ke tafiya da kaya ɗin nan. Ya zo muka ɗaga tare, muka ajiye, muka ɗaga akwati muka ajiye, ya danna abin ya tafi. Sai mun haka ya ce, "Yalla." Uqsimu billahi alazim. Ni kuma ban ce masa na gode, ni ban ce cikin ka ba. Kawai ni dai na juya, a idona akwai ɗan alamar kwalla haka. Ya ce mun komi ba, ya tsaya a wurin sai da muka wuce, ni da matata da yata. Yana tsaye yana kallon mu. Na je wajen wasu immigration masu buga abin, har sun yi haka sun fara gyangyaɗi.
An watse to ko
Eh, to kawai suka zo suka ɗauka pap pap pap. Ba wanda ya tambaye ni ya kama kara, ba wanda ya tambaye ni komi. Ina ta wucewa ina shiru wa kowa, saboda ni yadda nake ji a lokacin ba ma zan iya magana ba. Muka yi ta zuwa har na zo ƙarƙashin jirgi. Wallahi tallahi jirgin nan yayi delay, ina tsammani ya kai na kusan awa ɗaya. Ni ban sanya aka yi ba, jirgi bai tashi ba. Kawai haka ina zuwa na zo na samu an riga an rufe jirgin. Wallahi tallahi.
Rufe ƙofar?
An rufe ƙofar jirgi, aka sa irin wannan abun matakalan nan. Na taka, muka hau, muka je muka samu wuri a ta gaba gaba. Wa aka ɗaga a wurin ni ban sani ba. Muka je muka zauna, muka dawo Najeriya. Gashi yanzu ina magana da kai.
Amman yujibul mutarra idza.
Wannan shine tasirin da ba zan taɓa mantawa da shi ba. Darasin da na ɗauka akan wannan shine Alƙur'ani gaskiya ne, kuma saƙon Allah gaskiya ne. Wannan ya ƙara mun imani da cewa wannan Alƙur'anin gaskiya ne, kuma Ubangiji gaskiya ne. Sannan wannan ya nuna mun daga baya duk abin da na zo na ji, idan na tuno da wannan ayar sai in ga baya ban mamaki. Da Allah ya ce amman yujibul muttar, wane ne yake amsa kiran wanda ya shiga cikin matsi? Al-muttar ɗin nan yashmalul mu'mina wal kafir, azzakar wal unsa, kowaye ne ya shiga, wallahi in ya roƙi Allah da gaske, Allah zai karɓa. Na ji misalai da yawa da daga baya na zo na fahimci cewa Idan mutum ya yi ikhlasin zuciya ya roƙi Allah da wannan ayar, da wannan ma'anar wannan ayar, Allah yana nuna wa mutum ya isa, inda mutum ya nuna ya gaza, ko ba mumini ba ne. Da Allah maɗaukakin sarki yake cewa fa idza rakibu fil fulki da'awu Allah mukhlisina lahu din, sai Allah ce falamma najahum. Ashe Allah yana yi ko da mushriki ne, in yayi ikhlasi ga Allah, ya nuna Allah kadai zai iya, ya roƙi Allah, wallahi sai Allah ya amsa, saboda Allah ya isa.